To daman magana zo da ita, kina gurin ga ki ga ita. Ba zan lamunta ba. Ni ba za a maida ni mutumin banza ba. Ya zan yanke hukunci magana aure an sa amma kina yi wa mutumin nan wulakanci? To ki saurare da kyau ki ji. Auren nan tun da ya rage 'yan kwanaki babu fashi sai an yi auren nan.
Ni fa wallahi kawo ba zan auri wannan mutumin ba. Duk manema na sannan sai a zo a haɗa da wannan tsohon a ce shi zan aura, wallahi ba zan aure shi ba.
Ni kike gayawa kike kallon tsabar idona kike ce ba za ki aure shi ba har da rantsuwa?
Ni fa kan auri wannan mutumin sai dai a ji kunya. Don wallahi zan haɗa kayana an gudu in bar garin nan.
Ki ji da kyau, to baki isa ba. Magana aure ne na riga na yanke hukunci. Kuma aure ya rage kwanaki, auren nan ba fashi. Ko ki yadda ko kai ki yadda sai an ɗaura auren nan. Bari ki ji.
Kwaila, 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 kwaila. Soyayya da kwaila akwai wahala. Ni na yi ɓangare bar sako ɗaya ba. Yaƙi a soyayya zai soma in har kana kulla ‘'yar kwaila. Raina ka za ta yi batawa da idan ka wata rana ƙwalla. Mai rikici na gangan uwa na kaca sautin ta ya fi dukar ƙwalla. Girman ka za ta yo yarfa ka a gaban abokan harkallanka. Na da tija yayi nufin aurenta amma ta ce da shi sam.
Waye ne?
Hajiya.
Na'am.
Barka da yamma.
Yawwa, sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Gajiya.
Lafiya ƙalau.
Wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Mara.
Daga ina?
La ɗaya daga cikin masu neman auren Lubabatu ne.
Ka tabbata da gaske kake ko kuma kai ma dai irin samarin nan ne na zamani mayaudara?
Allah Hajjaji, da gaske nake, ni ne ɗan gidan sarkin noman garin nan gaba ɗaya.
To shikenan, amma ba ta nan yanzu.
To Hajjaju. To na gode. Na gode. Na gode Hajjaju. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Yawwa. To sai an jima.
Haba, ina ɗan gidan sarkin noman garin nan in auri wannan ba zai yiwu ba. Kawai dai na ɗana tarko na ne na same ta kawai shikenan. Mai ina kan aure ta ba wallahi. Kai. Yanzu yarinyar nan na san inda zan same ta gaskiya. Tana dandali. Bari in je dandalin nan can zan same ta kawai.
Da zuwa. Kuke tafe?
Eh wallahi.
To sanu, ya gida, ya hanya? Zo lafiya. Masha Allah, kai ban waye ka ba amma shi wannan kamar na taɓa ganin shi.
Eh, ni ne wanda na zo gona na gaishe ka, manemin Lubabatu.
To ka ce yaron arziki. Yanzu kuke tafe, ya hanya?
Wallahi.
Ya rana kuma?
Lafiya kalau mun.
Masha Allah.
Masha Allah.
Yawwa, dama mun zo ne akan maganar neman auren Lubabatu.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Shi wannan din shine so sai magana.
Wa magana.
To alhamdulillah.
Na zo ne dama in gabatar da kaina, kuma zan turo kawuna ya zo wajenka ranar Juma'a. Alhaji mai gidan gona na nan.
To alhamdulillah. Magana auren wannan yarinya ko?
Eh.
Na ku ji daɗi.
Gaskiya ne.
Amma ka san shi sha'anin aure fa abu ne babba. Ba a yin aure kawai haka sakaka.
Gaskiya ne.
Da shari'a ta ce a yi bincike.
Bincike haka.
Ya kamata in san kai ɗin na wajen wane ne.
Eh, ni ne ɗan gidan Hajiya mai rasuwa. Yayarsa.
Masha Allah, Allah ya ci kan hajiya.
Amin, amin.
Hajiya. Wato shi kawunka ne kenan.
Eh, kawuna ne.
Alhamdulillah, ai kai ma na gida ne ai. Amma kuma ya da kai ban san ka ba?
Ai yanayin karatu, ba a nan garin na girma ba. Na tafi birni na yi karatu, sai kuma na samu aiki na ɗan sanda nake yi.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Wato kai ma'aikaci ne kai.
Eh, ma'aikacin polis ne ni.
Masha Allah.
Gaskiya ne.
To yanzu dai tunda mun yi wannan magana na ji daɗi. Dama yarinya ta kawo gabar da ya kamata a gabatar da ita.
Wannan gaskiya ne.
Kuma abin da muke addu'a, to Allah ya zaɓa mana abin da zai zama alkhairi.
Amin.
Abin da duk zai zama mafi alkhairi, Allah ya zaɓa mana shi. Kuma jin daɗin wannan bayani naku, Allah ya muku albarka. Allah ya kai mu lokacin. Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Muna sauraro.
To insha Allah.
Insha Allah. Allah ya kai ku lafiya. Allah ya kai ku lafiya. Yaran arziki.
Mun gode.
Allah ya zaɓa mana.
Amin. Amin.
Wannan lokaci da muke so mu gani.
Na ji daɗi ya karɓe mu hannu biyu.
Gaskiya na yi mamaki wannan mutumin yadda ya karɓe mu da hannu biyu gaskiya.
Ai dattawa ne.
Ai ya nuna dattijo ne gaskiya fi sabilillahi.
To ma baka tunanin kai ne fa da baka son harkar. Amma yanzu kai da ka zo aka girmama mu baka ji daɗi ba.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, to amma ka san dalili abin da isa ni ɗabi'un yarinyar ne ba su burge ni. Amma idan ka duba iyayenta, ai kowa yana yaban sa a garin nan.
Gaskiya ne wannan.
Kuma yin hakan da za a yi, alhamdulillah, dama ka daɗe a zaune.
A'a.
Ba auren nan, ko ba haka ba ne? Ni yanzu ka gani da iyali na duk wani barama da ake yi na riga na saba, yanzu kai zaka shigo daga ciki.
Gan mu cikin anko.
Alhamdulillah, ai kawai ranar nan ai shikenan, sai dai godiya Allah.
Allah dai ba mu nasara.
Amma wa alaikum salam.
Na ina yini? Na gajiya. Na Lubabatu na nan?
Tana nan. Ya aka yi?
Neman ta nake, za mu je dandali.
Ni fa bana son maganan wannan zuwa dandalin ba.
Kash, na ba fa wani abin aiki ba. Kawai dai zuwa muke mu ɗan ci mu ɗan sha sannan a ɗan yi wasa.
Lubabatu.
Na dan Allah ki bar mu mu je, ba daɗewa za mu yi.
Kin gani baki ɗora abinci ba. Ga wanke-wanke can baki yi ba.
Ina dawowa zan yi.
Kar ki sa in je in kwanta fa, in ta jira baki dawo ba.
Na wallahi zan da ina da wuri za mu da muna dawowa zan yi, amma sai kin tashi ba.
To shikenan.
To miki da balangu, to miki da tsaya ba.
Sai kun dawo.
Yawwa. Ina sai mun dawo.
To shikenan, da lafiya. Allah ya sa mata samu wani ɗan arziki ma daga can. Akan wa'innan yuyuyu ɗin da take tarawa a gida. Allah ka fitar mata da miji na gari.
Ya yara?
Lafiya lau, yau baka fita aikin ba?
Wallahi na je na dawo.
To alhamdulillah.
Wallahi maganan nan ce da muka yi da kai wacce aka yi musu magana gidan su Lubabatu.
To.
Eh, shine na kawo ma wannan kuɗin 50,000 zaka kai gidansu.
To na fahimta. Kai ma banda abinka Hamisu, ga ƙanwarka Asiya, na so ne a ce na ƙara danƙon zumunci tsakaninka da ita.
Baba, Lubabatun ce ta mato mun na mato muta. Ya haƙuri.
Ina kwanan ku?
A lafiya.
Ina kwana?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Ina gajiya. Na ya gajiya?
Ya gida, ya kannan naki?
Lafiya kalau.
To Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Yan banda kai Hamisu ga ƙanwarka Asiya. Na son ƙara danƙon zumuncin da ke tsakaninmu ne. Eh, amma kai ka dage sai Asiya sai Lubabatu.
Wallahi Lubabatun ce mun daɗe mun shaƙu ne. Shi ne na ce to dai a dai haƙuri.
Ba komai.
Eh, yanzu na zo da 50,000 za a kai gidansu.
To babu damu.
Soyayya da kwaila akwai wahala. Ina yi ɓangare bar sako ɗaya ba.
Shikenan Hamisu.
Na gode, na gode kawu.
Bayan na sauko daga masallaci sallar Juma'a zan je na kai musu yadda muka yi da su zan sanar da.
To na gode kawu. Allah isaka da alkhairi kawu. Allah isaka da alkhairi. Ai in muna ji da kai kawu. Wallahi Allah.
Shikenan.
Allah ya duba zuri'a. Allah isaka. Allah isaka kawu.
Shin ban da shi ko ya haɗa shi ga ƙanwarsa Asiya, shi ya dage sai wata Lubabatu. Da ya ce ta yake so shi kenan zan kai mishi. Na ba haka na so ba. Na son ƙara danƙon zumunci amma yaro ya tutse.
Yawwa mai gida.
Yawwa.
To kuɗin abin da ya kama 45.
45 ko? To alhamdulillah bara. Ai takalman ku gaskiya kayayyakin ku suna da kyau.
An dai za ka zo shagon nan namu na Du'a. Insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga ta gilas da abubuwa da waye. Kaya dai kaya ne na ɗan adam da za ka haɗa shi. Inda ka zo a Du'a ai ka gama.
Sosai ma kuwa.
Tura mu ga sannu ku da zuwa. Me kuke buƙata? Mai takalma ko?
Takalma nake so. Yawa eh da wannan.
A'a. Zai jike da yake ce aljana wannan ƴar ƙaramar kafa haka ga kuma na yara to. Wannan abin da ya kama kun samu labarin addu'a. To gashi hajiya. Kuɗin ku gaba ɗaya 35.
Yanzu ka bani account ɗinka?
2204101754.
Yawa to ba ka
Ah, har sun shigo. Kai alhamdulillah. Malam dan Allah dan Allah ba ka ce kwado.
Ban gane ba. Amma dai tsiya mai gida kana kallon tun da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni ai ba zan zo in siya wannan.
Wasa amma ta fi awa 2 tun ɗazu a ce network bai zo ba. Gashi daga zuwan sun ya tura.
Kaga da Allah ya isa dan Allah. Hajiya da Allah ya haƙuri. Da Allah da wannan network kike amfani.
Baka da labarin Amisoft Data?
Amisoft Data. Kwarai kuwa Amisoft Data, domin da Amisoft Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. To amma ya za in samu shi wannan Amisoft Data?
Kawai application ɗin zaka sauke a wayanka. Ka je Play Store ka rubuta Amisoft Data.
Yana. Ka gani kuɗin ka?
Kai wallahi sun watsu. A'a. Da ani a Play Store ɗin a la kai Amisoft Data.
Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Amisoft Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data.
Ku yi amfani da Amisoft Data domin morewa rayuwa. Amisoft Data duniyar rayuwa.
Za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na NEPA ba tare da an ɗauko sisinka ba a Amisoft Data. Amisoft Data duniya ce.
Amisoft duniya ce.
Data
Ai ba alamar mutuwa a tattare da ita wallahi ba na tunanin yanzu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Hajjo, haka abin ya ta'azzara?
Za ki samu kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu in ban da rashin mutunci daga ka lefe sai ki je ki ce a juya a baki akwatin ki saya.
Wai ke wannan allurar taku ba ta karewa ne?
Na ji sauƙi, na warke, don haka ba wata allura ko ƙwaya in dinga haɗiye ƙwaya kamar wata zakara.
I'm talking, you're talking. Who is the master?
Master.
Can you just get out? Just go outside. Just wait for some minute. Greedy son.
Allah sarki, duk abin da ta kulla tsakaninki da Hajjo na sani.
Au, marar mutunci, mai bakin iya mai bakin magana. Kenan wata magana ta yi ta banza a kaina kenan ta bata ni.
Dakata, dakata, ina zaki? Na zo ne a gurin ƙawarki, kuma ina zaki tashi ki tafi ki bar ni a nan?
Magana gaskiya barista, ku yi haƙuri. Ba zan iya aikata wannan aikin. Kullum magana na akan ki ba kullum a yadda kike jajircewa akan aikin.
Shawarar ki gaba ɗaya babu ta ɗauka. Sai dai ki dira ni ta nan, ki karya ni ta can, ki susuta ta can, to akan me za a yi wannan ga wancan? Ai ba dole ba ne, a bar shi.
Ina so ki sani zancen rabon gadon gidanmu da kike ba ta shawara, to yanzu haka daga kotu nake.
Ce miki muka yi kuɗin marayu za mu ci? Babu ruwanki a wannan lamarin, kin gane ko?
Ni na riga na fi ƙarfin ki dan wutsiyar rakumi ta yi nesa da ƙasa. Sai dai gani sai hange. Na zama nakiyar kan kashi. Eh, maganin mai kwaɗayi. Ka bewa kan kabari bakin cikin mai taushe ba yanda za ki da ni.
Zallar mata, zallar mata.
To ango, ga kanwanmu nan amana, kar mu ji kan mu gani dan Allah.
Insha Allah, insha Allah Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Abokinmu na tabbatar ba zai ba mu kunya ba.
Insha Allah, na ji daɗin wannan magana. A ba mu kuɗin sayan baki.
Wannan abu ne mai sauƙi yanzu. Ina ganin abin da ya kamata a yi, bari mu ga. Ku ba da account ɗin yaso sai a tura muku ko da 20,000 ne ko?
Cap. Ina ma laifin 100,000, shi ma mu karɓa da haƙuri.
Tausayawa angon nan ya kashe kuɗi wajen ɗawainiya da hidindimu akan bikin nan.
In ba ku shirya ba, ku tashi mu tafi gida.
A'a Hajiya, ai kada ya haka, insha Allah ai ba zai gagara ba. Kuma amarya tun da ta zo insha Allah wannan ai gidanta ne matuƙa raba. Tura masa.
Anti Hadiza, ki kwantar da hankali ki, 100,000 ce yanzu za ku ga ta sauka a wayo.
Ka account number na tura.
Da ra'ayi rige-rige to.
Sai tura ya na gani network ɗin yana ba da matsala.
Wallahi ka gani ma ga data amma network ɗin yaƙi.
Kai ma wai?
Wallahi ka ga abin da ke rubuta.
To me yake faruwa ko dai gidan ne?
Ku yi haƙuri, duk da kuna magana bai kamata a ce na sa muku baki ba, amma a wannan halin ya kamata in yi magana. In dai matsalan data ne, insha Allah daga yau ba za ku ƙara fuskantar haka ba, musamman irin wannan abu na jin kunya. Ku sauke app ɗin Kalamu Wahid Soap, insha Allah data ne mai inganci kuma ba ku ba matsala.
Kalamu Wahid Soap.
Eh, Kalamu Wahid Soap.
Haka kuma ya sauka.
Ya sauka?
Ah, wallahi kuɗin nan ya shiga.
Ni ma da shi nake amfani ai.
Kalamu Wahid daga ji ka san magana ɗaya ce. Kalamu Wahid Top daga ji ka san gaskiya ɗaya ce. Kalamu Wahid ita ce mafitan ku a matsalar network insha Allah.
Wannan gaskiya ne. Kalamu Wahid Soap ita ce ƙarshen tabbas.
Kalamu Wahid Soap ingantacciyar data wanda ta ƙunshi abubuwa daban-daban. Na farko akwai sauƙi, na biyu akwai ƙarko, na uku kuma ga network wadatacce. Ina masu buƙatar amfani da data. Lalle kar ku bari Kalamu Wahid Soap ta wuce ku. Ku taho masoya, data ce mai inganci wanda jama'a da yawa sun jarraba suna zuwa da godiya har ma da sa albarka.
A ga masu buƙatar downloading Kalamu Wahid Soap za su iya downloading manhajar a Play Store ko kuma su tuntuɓe mu a website ɗinmu kamar haka. Kalamu Wahid Soap, ƙarshen tabbas.
To, kamar kine. Ki saba wais mana. Shiga, shiga mu je. So nake ki shiga nan mu rufa wa juna asiri.
Nan kuma?
Eh.
Ba kowa fa nan fa.
Wani irin ba kowa? Ba kowan ne, na tabbatar da cewa ba kowan shi yasa muka zo. Da da kowan ai ba za mu zo ba.
To kai dan iska ne zaka kawo ni nan, ni gaskiya ba iska ba ce ni.
Ni ne ni dan iska ne kenan.
To in ba dan iska ba ne zaka kawo ni lungu.
Ya ina so in mai da ke mutum in inganta rayuwarki. Shiga mu je.
Wallahi ba zan shiga.
Na rantse da Allah idan baki shiga ba kaf ƙauyen nan in ba sai na ja miki masifa duk inda na ganki in ba sai na jife ki ba Allah ya tsina. Shiga mu je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Na zo ina ta buga na ji shiru.
Ba dai yarinyar nan ta ban min gida ba kamar yadda ta ban min gida kwanaki aka shigo aka kwashe mana tukwane da dukkan wasu kaya na amfani a cikin gidan nan.
Yau. Ah. Dan umma.
Kai, ina Libabatu?
Bata nan ni ma gidan yanzu na shigo.
To ina ta yi?
Ina ta kila na ga ta yi nan ta da wani shiga dubuwa.
Ya?
Libabatun tawa?
Ta shiga dubuwa sun yi can da wani.
Wannan
Saura ina. Sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Muhammadar Rasulullah.
Tun da aka ce zai zo din shi yasa ga na gaggawa na iso. Amma dai ai zai zo din ko?
Ya ji kan alawa.
To alhamdulillah. Alawa kawai kai dai baka da wani shiri ta. Yau alawa me za ka yi da alawa?
A ta wajen yawan nan.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dattijo ka fito kan isa.
Wala.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa. Dai lafiya. Barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Hanya. Tana tafi.
Mun sami Mun same ku lafiya.
sha hanya alhamdulillah. Lafiya hayya. San da zuwa.
Na ce ina yarinya take ko za su zo mu gaisa?
Eh, tana gida. Kai, je ka kira antinka. Maza ka kira ta ka ce ta zo in ji kawo.
Yara. Ya kasuwa ko gona?
Kasuwa mu sai dai mu ce gona, ka san mu mutanen karkara in ka kwashe amfanin gona kuma sai dai dan kara da abin da ba za a rasa ba a kawo gida saboda muna fama da Fulani.
Ba da haka muke.
To ta gama wannan kuma sai dai zaman inuwa, ka san zaman karkara.
Lubabatu kwaila, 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 sarauniyar 'yan mata.
Tunda haɗi an kawo haɗi gida, da ga shi ya sa ma na ce ya kasuwa na je zama na kai wannan.
Kawai na wuni. Na yi ne.
Ya nan.
An yi lafiya.
Sannu kin ji? Allah shi albarka kin ji? Sannu sannu.
Sai ki koma.
A gida ya
Lubabatu kwaila, kwaila.
A ita yarinyar kaga ita ce ne Da ka zo magana kanta.
Eh. Na'am.
Ƙwarai da gaske. Ita ce ne kawun su ne.
Masha Allah. Yau yaron nan zai samu.
Na'am.
Domin da yawan magana kan zan zo na kawo mai.
Eh, haka ne.
Saboda har ya ban ma kuɗin 50,000.
To masha Allah.
Sai ɗazun nan.
Na'am.
Ya zo ya ce ai in ba shi 50,000 ɗinsa ya fasa auren. To ka gani kuma ba su mai da ni mutumin banza ba.
Sai ya karɓi 50,000 ɗin?
Ya karɓa. Ni kuma ke ganin ba za a mai da ni mutumin banza ba ya sa ni ce a aiko ba za a fasa ba. Inda na san ka sauko sarar sauran 'yan uwa.
Na'am, gaskiya ne.
Cewa za a kawo kuɗin yarinyar nan.
Duk an sanar da 'yan uwa da ƙawaye.
To kaga ai ba daɗi a sake gaya musu cewa an fasa.
Gaskiya ne wannan.
Ka zai zama kuma abin kunya. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Shi ne na ce ai ko ba za a fasa ba to ni zan nema ma kaina. Shi ne sai na ɗauko 100,000 ma na ce akwai shi 50,000 da ya ba da ni zan ba da ma 100,000.
Ah, kenan Alhaji yanzu ya zama da kai za a yi?
Da ni za a yi ne.
Kuma abin ba zai zama damuwa ba?
Ai tun da yaro ya ce baya so, ai kaga ba daɗi sai a mai da mu ƙananan mutane ko ba haka ba ne? Ya gani? Kuma sai zama abin magana a ga sauran uwan naku ko?
To alhamdulillah.
Yawa.
Alhamdulillah. Shi kenan.
Ya ce to.
Tabbatar da alkhairi. 100,000 ne nan?
100,000 ne nan cif cif.
Iko. Alhaji ai Alhaji ai kai komai.
Yawa.
Ka je ka sha huruminka.
To masha Allah.
Aure za a yi da kai kuma ba za mu ɗauki lokaci ba.
Bari ita kanwata wata zo mu tattauna. Saboda haka mu ɗauki sati 3 ne ko kuma mu ɗauki sati 2?
Sati 3, sati 2 na yi zai fi ko?
A ɗauki 2.
Yawwa.
Alhamdulillah, Alhaji, ai alhamdulillah. An gama komai. Ka kwantar da hankalinka. Aure da kai za a yi ba fashi.
Sai kuma da Allah ya sa na koma, za ka ga sabo.
Ni kenan?
Ƙwarai kuwa, wannan ai.
Bayan wannan, Alhaji.
Wannan ai ta yarinya ce ko? To naka musamman zan aiko ma da naka.
Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma. Allah ya ƙara girma. Masha Allah. Allah ya ƙara girma.
Idan na tafi ka gaya ma yarinya duk yadda muka yi da
Na za ta ji wannan ai kamar a kunnanta. Wannan ai kamar a kunnanta. Tamkar kana gurin haka zan sanar da ita.
Kai kuma ta yadda a hure mata kunne.
Ina mallakan hannuna. Insha Allah ina mallakan hannuna. Ba za a ji kunya ba.
To da ta yadda ta zo gidana, zan ba ta kulawa fiye da yadda take zato.
Alhamdulillah. Allah mun gode. Allah mun gode maka.
Masha Allah.
Allah mun gode maka. Shikenan Alhaji, ai sai ka isa. Sai ka isa.
Na fa gode.
Insha Allah. Allah kai ka lafiya. Allah kai ka lafiya.
To ango, ga kanwanmu nan amana, kar mu ji kan mu gani dan Allah.
Insha Allah. Insha Allah Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Abokinmu na tabbatar ba zai ba mu kunya ba.
Insha Allah, na ji daɗin wannan magana. A ba mu kuɗin sayan baki.
Wannan abu ne mai sauƙi yanzu. Ina ganin abin da ya kamata a yi, bari mu ga. Ku ba da account ɗin yaso sai a tura muku ko da 20,000 ne ko?
Chop! Ina ma laifin 100,000, shi ma mu karɓa da haƙuri.
Tausayawa angon nan ya kashe kuɗi wajen ɗawainiya da hidindimu akan bikin nan.
In ba ku shirya ba, ku tashi mu tafi gida.
A'a Hajiya, ai kada ya haka, insha Allah ai ba zai gagara ba. Kuma amarya tun da ta zo, insha Allah wannan ai gidanta ne mutuka raba. Tura masa wannan.
An ta Hadiza, ki kwantar da hankali ki, 100,000 ce yanzu za ku ga ta sauka a wayar.
Ka account number na tura.
Da ra'ayi rige-rige to.
Sai tura. Ya na gani network ɗin yana ba da matsala.
Wallahi ka gani ma ga data, amma network ɗin yaƙi.
Kai ma wai?
Wallahi ka ga abin da yake rubuta.
To me yake faruwa, ko dai gidan ne?
Ku yi haƙuri, duk da kuna magana bai kamata a ce na sa muku baki ba, amma a wannan halin ya kamata in yi magana. In dai matsalan data ne, insha Allah daga yau ba za ku ƙara fuskantar haka ba, musamman irin wannan abu na jin kunya. Ku sauke app ɗin Kalamu Wahid Soap, insha Allah data ne mai inganci kuma ba ku ba matsala.
Kalamu Wahid Soap.
Eh, Kalamu Wahid Soap.
Haka kuma ya sauka.
Ya sauka?
Ah, wallahi kuɗin nan ya shiga.
Ni ma da shi nake amfani ai.
Kalamu Wahid daga ji ka san magana ɗaya ce. Kalamu Wahid Soap daga ji ka san gaskiya ɗaya ce. Kalamu Wahid ita ce mafitan ku a matsalar network insha Allah.
Wannan gaskiya ne. Kalamu Wahid Soap ita ce ƙarshen tabbas.
Kalamu Wahid Soap ingantacciyar data wanda ta ƙunshi abubuwa daban-daban. Na farko akwai sauƙi, na biyu akwai ƙarko, na uku kuma ga network wadatacce. Ina masu buƙatar amfani da data. Lalle kar ku bari Kalamu Wahid Soap ta wuce ku. Ku taho masoya, data ce mai inganci wanda jama'a da yawa sun jarraba suna zuwa da godiya har ma da sa albarka.
A ga masu buƙatar downloading Kalamu Wahid Soap za su iya downloading manhajar a Play Store ko kuma su tuntuɓe mu a website ɗinmu kamar haka. Kalamu Wahid Soap, ƙarshen tabbas.
Ai ba alamar mutuwa a tattare da ita, wallahi ba na tunanin yanzu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajjo, haka abin ya ta'azzara?
Za ki samu kuɗaɗe masu yawa.
Yanzu in ban da rashin mutunci daga ka lefe sai ki je ki ce a juya a baki akwatin ki saya.
Wai ke wannan allurar taku ba ta karewa ne? Na ji sauƙi na warke, don haka ba wata allura ko ƙwaya in dinga haɗiye ƙwaya kamar wata zakara.
I'm talking, you're talking. Who is the master?
Master.
Can you just get out? Just go outside. Just wait for some minutes. Greedy son.
Allah sarki, duk abin da ta kulla tsakaninki da Hajjo na sani.
Au, marar mutunci, mai bakin iya mai bakin magana. Kenan wata magana ta yi ta banza a kaina kenan ta bata ni.
Dakata, dakata, ina zaki? Na zo ne a gurin ƙawarki, kuma ina zaki tashi ki tafi ki bar ni a nan?
Magana gaskiya barista, ku yi haƙuri.
Ba zan iya aikata wannan aikin ba. Kullum magana na akan ki ne ba, kullum a yanda kike jajircewa akan aikin ki.
Shawarar ki gaba ɗaya babu ta ɗauka. Sai dai ki dira ni ta nan, ki karya ni ta can, ki susuta ta can, to akan me za a yi wannan ga wancan? Ai ba dole ba ne, a bar shi.
Ina so ki sani zancen rabon gadon gidanmu da kike ba ta shawara, to yanzu haka daga kotu nake.
Ce miki muka yi kuɗin marayu za mu ci? Babu ruwanki a wannan lamarin, kin gane ko?
Ni na riga na fi ƙarfin ki dan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ke dai gani sai hange. Na zama nakiyar kan kashi. Eh, maganin mai kwaɗayi. Ka bewa kan kabari bakin cikin mai taushe ba yanda za ki da ni.
Zallar mata, zallar mata.
Yawwa mai gida.
Yawwa.
To kuɗin abin da ya kama 45.
45 ko? To alhamdulillah bara. Ai takalman ku gaskiya kayayyakin ku suna da kyau.
An dai za ka zo shagon nan namu na wannan Du'at. Insha Allah takalma dai masu inganci za ka samu. Ga ta gilas da abubuwa da waye. Kaya dai kaya ne na ɗan adam da za ka haɗa shi. In dai ka zo a Du'at ai ka gama.
Sosai ma kuwa.
To ga sannu ku da zuwa. Me kuke buƙata? Mai takalma ko?
Takalma nake so. Yawa eh da wannan.
A'a. Zai jike da yake ce aljana wannan ƴar ƙaramar kafa haka ga kuma na yara ko. Wannan abin da ya kama kun samu labarin addu'a. To gashi hajiya. Kuɗin ku gaba ɗaya 35.
Yanzu ka bani account ɗinka sai in maka
2204101754.
Yawa to ba ka
A sun shigo. Kai alhamdulillah. Malam dan Allah dan Allah ba ka ce kwado.
Ban gane ba. Amma dai duk tsiya mai gida kana kallon tun da na zo gurin nan in wasa ya kawo ni ai ba zan zo in siya wannan.
Wasa amma ta fi awa 2 tun da za a ce network bai zo ba. Gashi daga zuwa sun sun tura
Kaga da Allah ya isa dan Allah. Hajiya da Allah ya haƙuri. Da Allah da wannan network kike amfani.
Baka da labarin Amisoft Data?
Amisoft Data. Kwarai kuwa Amisoft Data, domin da Amisoft Data za ka biya kuɗin makaranta, kuɗin registration, sannan kuma charges kyauta. To amma ya za in samu shi wannan Amisoft Data?
Kawai application ɗin zaka sauke a wayanka. Ka je Play Store ka rubuta Amisoft Data.
Yana, ka gani kuɗin ka?
Kai wallahi sun haɗu. A'a. Da ani a Play Store ɗin a la kai Amisoft Data.
Ku yi ƙoƙari ku sauke manhajar Amisoft Data a wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store domin samun garaɓasan data.
Ku yi amfani da Amisoft Data domin morewa rayuwa. Amisoft Data, duniyar rayuwa.
Za ka iya siyan kati ko data ko kuma bil na NEPA ba tare da an ɗauko sisinka ba a Amisoft Data. Amisoft Data duniya ce.
Amisoft duniya ce.
Data
Zainab, ni fa gaskiya, ni fa auren nan da kawu zai haɗa gaskiya ba zan yarda da wannan abun ba. Saboda tauye min hakkina za a yi. Duk manema na wannan tsohon mutumin shi za a aura mu, wallahi ba zan aure shi ba.
Ni ma dai gaskiya ban ji daɗi ba. Kin ga ya kamata dai a baki ki zaɓi zaɓin ranki.
To.
Shi ne kawai.
Amma yarinya ta da ni a ɗauke na kai ni gidan wannan tsohon gaskiya ba zai yiwu ba wallahi, in ba haka ba za a yi abin kunya. Wallahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Lafiya ƙalau.
Na wuni kawu.
Ina lafiya.
Ina ƙalau.
Ina umman taki take?
Wallahi ta fita.
Ta tafi nan.
Ta je nan baya gidan gaisuwa.
To daman magana zo da ita kina gurin ga ki ga ita. Ba zan lamunta ba. Ni ba za a maida ni mutumin banza ba. Ya zan yanke hukunci Magana aure an sa amma kina yi wa mutumin nan wulakanci. To ki saurare da kyau ki ji. Auren nan tun da ya rage 'yan kwanaki babu fashi sai an yi auren nan.
Ni fa wallahi kawo ba zan auri wannan mutumin ba. Duk manema na sannan sai a zo a haɗa ni da wannan tsohon a ce shi zan aura, wallahi ba zan aure shi ba.
Ni kike gayawa kike kallon tsabar idona kike ce ba za ki aure shi ba har da rantsuwa?
Ni fa kan auri wannan mutumin sai dai a ji kunya. Don wallahi zan haɗa kayana an gudu in bar garin nan.
Ki ji da kyau, to baki isa ba. Magana aure ne na riga na yanke hukunci. Kuma aure ya rage kwanaki, auren nan ba fashi. Ko ki yadda ko kai ki yadda sai an ɗaura auren nan. Bari ki ji. Ke kuma kina ji tana ce min mutunci. Kin zauna kin furfura za gaban ta. Eh? Sai Allah ki fita ki. Wuce ki tafi gida ko taka ki. Ina kiran magana amma kina ji.
Dai wallahi wallahi ba wanda ya isa ya aura min wannan tsohon mutumin.
Wato ni kike gaya wannan magana?
Kaga kawo kuma fa da za ku yi auren nan zaɓin ku aka ba ku kuka aura. Kowa zaɓin shi ake ƙyale shi aura, da haka ni ma abin nan aure ra'ayi na mana.
Allah ya kawo mu zamani. ‘Ya'yan zamani. Ke biki isa ba. Aure ko ki so ko kai ki so ko ki yadda ko kai ki yadda sai an ɗaura shi. Saboda haka ina na ki tara na zo gida.